Bayan ƙarewar watan Ramadana, sanin kowa ne dukkanin musulmi sukan gabaci sallar Idi a ranar safiyar sallah. Ɗimbin al'umma musulmi sun gabatar da sallar Idi a masallacin GRA kamar yadda aka saba a jihar Katsina a tarayyar Najeriya.
Ya kamata Ramadan ya zama ya yi tasiri, darussan da muka koya cikin shi su tasiri tsawon shekara, har in Allah ya raya mu zuwa wata shekaran sai mu ɗaura akan haka.
Bayan kammala huɗubar Liman Suleiman Rahama a wannan masallaci, ya gudanar da sallah kamar yadda aka saba a wannan masallaci.
Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Daga bisani shugaban ƙungiyar amintattu na ƙasa a Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato JIBWIS, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Karanta Alƙur'ani da yi wa mutane bayani a cikin wannan wata mai albarka sunna ce mai ƙarfi, kuma alherin da ke ciki ba ɗan ƙanƙani ba ne. Ya isa misali abin da shi da kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan an shiga wannan wata, mala'ika Jibril ke zuwa suna bitar Alƙur'ani mai girma. Allah ya taimake mu, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta raya wannan sunna, ta sanya al'amura na tafsiri, na karantarwa, na lakcoci da sauransu. Jama'a, don Allah ku yi addu'a. Maluman mu Allah ya saka musu da alkhairi. An tura da dama ƙasashen waje, wasu suna ainihin jihohi daban-daban, wasu suna nan cikin ainihin jiha, wasu kuma suna nan cikin gari. Dukkansu kowanne ya yi iyakacin ƙoƙarin shi. Kuma bana Allah ya taimake mu, ya yi mana baiwa, duk waɗanda muka tura wajen tafsiri sama da mutum 700, Allah ya sa sun koma gidajensu lafiya.
Daga bisani Sheikh Malam Aminu Abu Ammar shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a sa'ilan da ake gabatar da sallar.
Ina kira ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya cewa mu yi ƙoƙari mu amfana da darussa waɗanda muka koya a wannan wata mai alfarma, musamman duba da 'yan uwantaka da tausayin juna da taimako, wanda mafi yawa a cikin Ramadan yana bambanta da sauran watannin da ba Ramadan ba. Akan wannan ina son darussan da muka koya din mu yi ƙoƙari mu ci gaba da amfani da su har a cikin rayuwar mu baki ɗaya, domin Allah ta'ala da muka bauta ma a Ramadan shine dai Allah a sauran watanni baki ɗaya.
Shi ma shugaban jam'iyyar PDP a jihar Katsina, Alhaji Salisu Majigiri, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Kamar yadda Allah mai kowa mai komi ya kawo mu yau a ranar da aka yi sallah ta Idi ta ƙaramar sallah bayan gama azumi 30 na watan Ramadan, to muna godiya ga Allah da ya raya mu muka kai wannan lokaci. Ko muna roƙo gare shi cikin yardar shi, cikin ikon shi, ya anshi ibadar da muka yi. Allah kuma ya kawo mana tsaro musamman a cikin wannan jiha tamu da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya.
Daga jihar Katsinan Dikko, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.